Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga kanin labaran. A labaran namu na yau za ku ji cewa tsohon gwamna na jihar Kaduna ya zargi gwamnatin Najeriya da mayar da 'yan bindiga shafaffu da mai ta hanyar ba su abin da ya kira alawus na wata-wata da abinci. Haka zalika, Atiku ya nemi a soke sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin Rivers. Takarar Tinubu da Shettima ta dabara ce ta siyasa ba ta addini ba, in ji Malam Nasiru El-Rufa'i. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sabuwar cacar baki ta kunno kai tsakanin Nasiru El-Rufa'i da gwamnatin tarayya bayan tsohon gwamnan ya caccaki gwamnatin, tare da zarginta da ta'azzara matsalolin tsaro ta hanyar ƙarfafa 'yan bindiga maimakon ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar baki ɗaya a sassan ƙasar. El-Rufa'i ya yi zarge-zargen a zantawarsa da tashar talabijin ta Channels a ranar Lahadi, inda ya ce gwamnatin na taimakawa 'yan bindigar ta hanyar ba su maƙudan kuɗaɗe ta bayan fage. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya take ta bayyana nasarorin da take samu a yaƙin da take yi da 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro a ƙasar. A 'yan makonnin baya ne gwamnatin ta sanar da wasu manyan nasarorin da ta ce ta samu a yaƙi da matsalar tsaro a faɗin ƙasar, ciki har da kama jagororin ƙungiyar Ansaru da ake zargi da kitsa hari kan gidan yarin Kuje, sannan kuma aka daɗe ana neman su ruwa a jallo. Tsohon gwamnan na jihar Kaduna ya zargi gwamnatin Najeriya da mayar da 'yan bindiga shafaffu da mai. Cewarsa, gwamnatin na biyan 'yan bindiga alawus na wata-wata, sannan tana aika masu da abinci duk da sunan amfani da sasanci wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Dai ba zan taɓa iya baiwa 'yan bindiga kuɗi ba ko in aika masu da abinci, kawai ana ƙarfafawa 'yan bindiga ne. Waɗanda yake zargi da jagororin matakan gwamnatin, ya ce tsarin gwamnati ne da ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ke jan ragama, kuma jihar Kaduna na daga cikin tsarin. Ya kuma soki tsarin na gwamnatin da ya ce ana gyaran halin 'yan bindiga maimakon a tabbatar suna fuskantar hukunci, wanda a cewarsa hakan ne ya sa matsalolin tsaro suke ƙara ta'azzara a ƙasar. Ni na daɗe ina faɗa cewa tubabben ɗan bindiga shi ne wanda ya mutu, kawai mu kashe su a yi ta masu lugudan bama-bamai, sai a kashe wataƙila kamar kashi 5 da suke son tuba, sai a gyara tunaninsu. Ya ƙara da cewa bai kamata a ƙarfafa maƙiya ba, bai dace ka ba shi kuɗi ba, domin zai siyo manyan makamai da su. A game da nasarorin da gwamnatin ke cewa ta samu, El-Rufa'i ya ce farfaganda ce kawai. Za su iya yin farfaganda da rufa-rufa, amma mazauna Katsina, Zamfara da Kaduna suna fuskantar abin da yake faɗa. Haka zalika, da yake mayar da martani kan zarge-zargen da ya yi, Nuhu Ribadu ya ce kalaman na Nasiru El-Rufa'i ba gaskiya ba ne, kuma ba su da tushe ballantana makama, in ji shi a wata sanarwa da Zakari Mijinyawa ya fitar a madadin ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. A wannan gwamnati ba a taɓa samun inda ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro ko wata hukuma ta gwamnati take jagorantar biyan 'yan bindiga kuɗin fansa ko take ƙarfafa masu laifin zarge-zargen ba. Wannan dai duk labari ne mara tushe. Sanarwar ta ƙara da cewa sun daɗe suna gargaɗin 'yan Najeriya a kan rashin dacewar biyan kuɗin fansa ga 'yan bindiga, don haka zargin Nasiru El-Rufa'i ya saɓa da abin da yake na zahiri. Ofishin ya ƙara da cewa tun da farko wannan gwamnatin suka amince da amfani da tsare-tsare biyu na wajen yaƙi da matsalar tsaro, inda ya ce suna amfani da ƙarfin bindiga da kuma lalama. Haka zalika ya ce tsarin na lalama ya yi amfani a ƙananan hukumomin Igabi, Birnin Gwari da wasu sassan Kaduna, inda ya ce a cewarsa a yanzu an samu sauƙi bayan kasancewa cikin tashin hankali a baya. A Kaduna kaɗai jajirtattun jami'an tsaro sun kashe manyan 'yan bindiga irin su Baɗeru da Buhari da dai sauran manyan 'yan bindiga. Haka zalika, Kwanakin baya an kama shugabannin Ansaru da suka taɓa kafa sansanoni a Kaduna. Atiku ya nemi a soke sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a Rivers. Tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya a zaɓen 2023, Atiku Abubakar, ya yi kira da a soke sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin da aka gudanar a Rivers, inda ya bayyana zaɓen a matsayin abin kunya da cin fuskar tsarin dimokuraɗiyya. Wannan na ƙunshe a cikin wata sanarwa da Atiku ya fitar a shafinsa na X a ranar Lahadi. Atiku ya ce yadda aka gudanar da zaɓen ya nuna cewa jam'iyyar APC tana shirin keta doka don samun nasara ta siyasa. "Ina jawo hankalin 'yan Najeriya da ƙungiyoyin duniya da abokan hulɗa kan yadda gwamnatin Tinubu ƙoƙarin karkatar da Najeriya zuwa turba mai haɗari," inji shi. Atiku ya buƙaci duk wasu jam'iyyun adawa na jihar Rivers su ƙi amincewa da sakamakon zaɓen saboda gwamnatin ba ta da hurumin gudanar da zaɓe. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ta ce sakamakon zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar ranar Asabar ɗin da ta gabata ya nuna cewa jam'iyyar APC ta lashe ƙananan hukumomi 20 daga cikin 23, yayin da PDP ta samu sauran guda ukun. Haka zalika, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya ce gwamnan Kaduna Uba Sani ba abokinsa ba ne, kawai yaronsa ne na siyasa. Sannan ya ƙara da cewa ya goyi bayan tikitin Muslim-Muslim ne domin lissafin siyasa da neman nasara, ba domin addini ba. El-Rufa'i ya bayyana haka ne a zantawarsa da tashar Channels, inda ya ce lissafin neman nasarar zaɓe ne kawai takardar Muslim-Muslim, ba wai lissafin siyasa ba ne. In za ka shiga zaɓe, dole ne ka lissafa ka ga hanyoyin da za ka samu nasara, kuma wannan ba shi da alaƙa da addini, inji shi. Ya ce duk da cewa tikitin Muslim da Muslim ne, babu wani abu da Kirista za su ce ana tauye masu. Abin da na yi a Kaduna, ina son a nuna min wani Kirista na Kaduna da aka tauye wa haƙƙi. A game da alaƙarsa da gwamnati mai ci, ya ce yanzu ba sa magana, saboda duk wajen da na riga na bari ba na komawa wajen, sai idan an neme ni, inji Malam Nasiru El-Rufa'i. Dama ba abokina ba ne, yarona ne na siyasa wanda na ɗaura a hanya, don haka ba wai ɓatawa muka yi ba, inji shi. Sannan ya ƙara da tabbatar da cewa yanzu ba ya magana da gwamnan na yanzu. Tsohon ministan na Abuja ya ce yana alfahari da zaman silar ɗaukakar mutane da dama, wasu ma sun wuce matakin da na taka, ina jin daɗi da alfahari da hakan. Sai dai ya ƙara da cewa taimakon mutum ya samu nasara ba zai hana shi tunkararsa ba idan mutum ya kauce hanya ya daina yin abin da ya dace. Shin don na taimaka wajen samun nasararsa sai ya zama dole ba zan iya yin magana a kan abin da yake yi ba daidai ba? Haka ƙasar ta koma a yanzu? Wannan alamar tambaya ne ta Malam Nasiru El-Rufa'i. Ku kasance da mu a wannan tasha mai albarka. Wannan alama ta El-Rufa'i da yake alamar tambaya akan cewa shin ƙasar ta koma haka ne? Mu haɗu a comment section. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Dairu nake cewa mu huta lafiya.